Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a ɗan ƙaramin sani na dai da na yau wannan harka. Na farko, idan kana so ka duba coin ɗin da ya kamata ka saya, da farko zaka ba wai zaka kula da wannan top gainer ɗin nan ba, saboda duk wannan da ka gani, wani ma all time high ɗinsa ya tunkara, wani ma ya je ya dako ta, reverse kawai zai yi. Karkarin kana ganin sa a nan, amma fa reverse yake yi, reverse yake yi. Saboda duk wanda ka gansa a nan, to kamar sun fi kowanne tashi a cikin Binance, wanda suka fi kowanne tashi da sauri kenan. Wani gashi maka, amma kuma fa faɗuwa yake. Za ka rinƙa ganin shi a nan, amma kuma faɗuwa yake, saboda ya je ya dako all time high ɗin shi ya dawo. Abin da za ka yi shine, ka ga market ɗin nan za ka shiga. In ka shiga market, kamar nan market, idan ka shige shi, za ka ga gashi akwai BNB, BTC gashi, sai ka taɓa nan. Ni kamar yadda nake yi kenan. Zan ka taɓa wannan wajen BNB ɗin nan. Idan ka taɓa wajen BNB ɗin nan, so za ka shiga. Idan ka shiga, za ka ga token ɗin. Wasu za ka ga nan yawanci sun faffaɗi, sun faffaɗi, sun faffaɗi haka. To, zahirin gaskiya, token a Binance ba wani token ɗin banza. Duk token ɗin da ka gan shi a Binance, in dai za ka yi haƙuri, to insha Allahu za ka samu alkhairi a kan shi in ka siye shi, in dai holding za ka yi. So he ka fara kamar yanzu daga wannan, sai ka ga wannan nawa ne farashi. Gashi yana tashi, amma ɗazu ka kama wannan ya je ZIL ɗin nan ya je har ₦80 da wani abu ma. Ka ga gashi yana abun nan green, abun nan ɗin nan yana nuna alamar ba faɗuwa yake ba, amma kuma ya yo baya. So daga nan za ka fara ɗan dubawa haka, ka gani, ka gani a hankali, ka gani wanne ne zai zo daidai da kuɗinka. Sai ka gani, ka gani, ka gani a hankali, kana gani a hankali, a hankali. So idan ka ga kamar idan holding za ka yi, sai ka duba mai ƙaramin kuɗi kuma, amma ba wanda yake green ɗin nan ba, wanda yake ja ya faɗi. So sai ka abun nan, don yawanci token ɗin da ake samun alkhairi a kansu yawanci sai sun yi ja. Idan kasuwa ta faɗi warwas a wannan lokaci kuma za ka shiga ka rinƙa ɗan duba wanda ka ga ₦2, ₦3. Yanzu ka ga kamar wannan gashi ₦14, kaman gashi ₦13. To in ka gan shi warwas, kaga in ya faɗi zai yi ƙasa ne. To in yayi ƙasa, za ka ga ya yi ƙasa da yanda ka gan shi a nan. So za ka iya siyan shi ko da idan abun nan, kaga yanzu kamar wannan ₦7 ne, za ka iya siyan shi. Shi ma ga wani na ₦2, shi ma duk za ka iya siyan shi. To duk ire-iren irin wannan a hankali kana bi, kana bi, kana bi. So wanda Allah ya taimake ka, ka hau a sa'a, sai ka ga lokaci ƙanƙani ka yi siye shi kuma ya baka kuɗi mai yawa. Amma dai mafi yawanci ƙananan nan gaskiya ba ma ba da shawara mutum ya siye su wai ya ce wai zai yi trading da su. Sai dai ka siye su ka yi holding nasu. Wata 2 ne, wata 3 ne, wata 5 ne, shekara ma za ka iya holding ɗinsu. To ka ji ta yanda ake samun token. Sai kuma wanda bincike, idan aka yi bincike za a iya ganowa wa token yana waje kaza. Ana sa rai masu kamfani suna yunƙurin abun nan kai shi wata kasuwa, ko kuma sun samu sabon partners, ko kuma gashi nan dai ta yanda ake gane news ɗin token ɗin da zai irin appreciating ɗin nan da wuri. Wannan shine ɗan ma short cut haka, in short kai.